Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yakub, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Wanda yake zuwa muku a wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tas ya tura mata ya ce, "Ina taya ki murnar samun zankaɗeɗen saurayi, yarinya." A lokacin da saƙon ya shigo wayar ta, murmushi ta ta tura mishi da amsar cewa mutum da yana murna ya samu ‘yar fara za ta taimaka ta so shi. Shi ma yana ganin shigowar nata text ɗin ya yi murmushi ya tada motar ya bar ƙofar gidan. Bayan ta gama shiryawa tsaf, ta kwashe kayanta na amfani daga ɗakin, ta yi ɗakin MK da su. A lokacin ya fito daga wanka yana shiryawa, sai ganin ta ya tana shigowa da kaya. Ya ce, "Yauwa, gara da Allah ya kawo ki, ɗauko min kayan da zan saka." Ajiye nata kayan ta ta fara duba mishi kayayyakin, ta ga duk irin shegun kayan nan ne. Ta juyo ta ce masa, "Irin wannan ne, wanne zan kama?" Kallon kayan ya kalli fuskar ta, ya ga ta wani sha kunu irin ba ta so ɗin nan. Sai ya yi murmushi ya ce, "Ki ɗauko min wasu, tunda ai na ga ba kya son waɗannan ɗin." Ta ce, "A'a, idan su ɗin kake son saka na kama." Cikin kalar tausayi ya ce, "A'a, ni na isa na saka kayan da Gimbiya Nawal ba ta so? In zo in ce ina son wani abu a ce ba a so." Murmushi ta mishi, ta yi mishi hararar wasa, sannan ta ɗauko musu wasu kayan ta ajiye mishi. Ita kuma ta fara shirya nata kayan. Ya ce, "Ajiye su za ki yi a nan ne?" "A'a, nan ɗakin na dawo gaba ɗaya." Ya yi murmushi ya ce, "Ke ma ɗakin ya yanke ki kenan." "Ba ɗakin ne ya yanke ni ba, ni mai ɗakin ne ya yanke ni." Ya ce, "Kamar da gaske. Matar da ana taɓa ta za ta fara kuka." Ajiye kayan ta yi ta dawo wajen ta ce, "Ya kamata ka shirya fa. Na baka kaya amma ka ƙi sakawa, kana jan magana. Ke nake jira ai ki zo ki shirya ni, in ba haka ba ki ji ni a wajen baƙa." Kayan ta ɗauka ta ce, "Me ya zafi? Tashi in shirya ka." Miƙewa ya yi ta taya shi saka kayan. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi mishi ba, don dai kawai baya son sakawa ne. Sai da suka gama shiryawa ne sannan ya kalle ta ya ce, "Baby, ko dai fasa fitar nan za mu yi ne?" Ta ce, "A'a, mu je, tunda muka zo ban ga ko ina ba." Ya ce, "Please baby." Ta ce, "Ka bari mu dawo. Kin yi alkawari?" Ta ce, "Na yi." "Kin dai yi alkawari?" Ta ce, "Mai babban suna na yi," ta faɗa tana dariya. Daga nan ya tashi aka gama shirin sannan suka fito yawo waje-waje suka je, ya dinga nuna mata waje-waje, suna yi suna ɗaukan hoto, abin gwanin burgewa. Tun bayan wayar da suka yi da ita ya rasa sukuni, kar fa ya je da gaske take ba ta son shi. To da yaya zai yi kenan? Kai ya san ma wasa take kawai dan ya jawo shi ne yasa ta faɗa haka. Me yasa ita ba ta son shi bayan 'yan mata da yawa suna son shi? Sannan me yasa yake gani a idonta cewa shi ɗin baya burge ta? Yanzu yaya zai yi? Kada ya je ya samu mai martaba da magana a je gidansu ta fito fili ta ce ba ta son shi. Daga nan kuma shi kenan mutuncinsa zai ragu a idon mutanen masarautarsu. A ce ya tura mutane a inda ya san ba a son shi. Gara ya je ya neme ta su yi magana gaba da gaba. In ya so duk abin da ake ciki sai ya sani. Duk da zuciyarsa tana zargin cewa Nasirin ba ta da wanda take so, kawai ta faɗa ne. Da haka cikin sauri ya kira MK ya yi mishi bayanin halin da ake ciki, sannan shi ma ya ƙara ba shi haƙuri tare da fatan alkhairi. Lambar Yasir ya nema ya kira shi ya ce ya taimaka ya turo ya bincika mishi adires ɗin gidan su Nasirin ya turo mishi. Shi kuwa Yasir gidan bincike nan da nan ya samu daga wajen Najima ya tura mishi komai. Kamar wani wanda take da tabbacin zai so ta, ta narke mishi tana magana tana ta shagwaɓa. Ta ce, "Kuma yanzu idan ka tafi yaushe za ka dawo ka fara aiki?" Sai da ya ɗan daga kafaɗa sannan ya ce, "Ito, maybe a satin nan insha Allah." Ta ce, "Ka tabbatar za ka dawo ɗin?" Kallon ta yanayin da ta yi mishi maganar, ya rasa me yake damun yarinyar nan tunda ya zo kamfanin take shishshige mishi. Allah ya sa dai ba abin da yake tunani ba ne. Ajiyar zuciya ya saki ya ce, "Insha Allah zan dawo."
Ta ce, "To shikenan, sai mun yi waya. Zan kira ka idan ka je. Sannan ka ce wa su mamanku wata ƙanwarka tana gaishe su." Ya ce, "Gimbiya dai. Gimbiya ai ta wuce ƙanwata ko kuma wata ƙawa, sai dai na ce Gimbiya Sale tana gaishe ku." Murmushi ta ce, "Ka gani, babu wata gimbiya, ka ɗauke ni kamar kowa." Ya ce, "To shikenan, sai wani lokacin." Ita ma ta ce, "To ba damuwa, sai na kira." Daga nan ta koma cikin kamfanin, shi kuma ya fito. Tunda ya sako hancin motarsa layin gidan da aka tabbatar mishi cewa shine na su Nasirin, yake hango wata yarinya a tsaye da wani a ƙofar gida. Gabansa ne ya faɗi. A hankali yake tuƙa motar har ya ƙaraso kusa da su. Shi kam yana ganin su, amma su ba sa ganin sa, kasancewar gilas ɗin motar mai duhu ne. Magana ya fara yi shi kaɗai. Tabbas wannan yarinya ita ce a tsaye da wani. Kenan da gaske take da ta ce akwai wanda take so? Ta yaya ma za ta kula wani bayan tana sauraron wannan gayan? Babu abin da zan faɗa mishi. Dole ma na san yadda zan yi na shawo kan yarinyar nan ta ƙarfi da yaji. Dan in ba haka ba sai dai na ga an kawo min aibi na bikinsu. Handle ɗin motar ya kama zai fito, sai kuma ya fasa. Ya jira suka gama hirarsu da Yaya Sultan har suka yi sallama a kan idon shi. Sultan ya zo ya wuce ta gaban motar amma bai ma kalli motar ba. Shi kuwa Yarima yana wucewa Sultan ya sauri ya buɗe motar ya fito. Dab da za ta shiga ya cin mata, sai ganin mutum ta yi a gabanta. Yau ne karo na farko da ta taɓa ganin shi cikin kakin soja. Matsawa ta za ta wuce cikin gida, ya sake shan gabanta tare da kama hannunta ya riƙe. Bai ce da ita komai ba, ya zuba gwiwoyinsa biyu a ƙasa. Ya ce, "Please Nasirin, don Allah ki daure ki aure ni." Hannunta ta ƙwace ta ce, "Ka sakar min hannuna, na daɗe da faɗa maka gaskiya ai ko." Hannunta ya saki ya shiru, sannan ya miƙe tsaye ya kaɗe jikinsa. Ya kalle ta ya ce, "Wai ke me kika ɗauki kanki ne? Kin san waye ni? Kin san girma da martabar da nake da shi? Ba na tsugunawa sai dai a tsuguna min, a kwashi gaisuwa. Na zo gabanki na tsuguna ina so ki aure ni? Ce miki aka yi banda masu sona ne ko me? Ba komai yasa ne miki hakan ba sai dan na fita haƙƙinki." Ya nuna ta da hannu sannan ya ce, "Ki kiyaye ni." Haushi ne ya ƙara kama Nasirin. Lalle ma mutumin nan ashe tuban muzuru yayi. Ta kalle ta ce, "To tunda kana da wanda suke son ka, menene zaka tsaya a wajena? Ai sai ka kai kanka can ko?" Ya ce, "Okay, haka kika ce?" Ta ce, "Iya, haka na ce, ka je wajensa amma ba wajena ba." Shi ma cikin ɓacin rai ya ce, "Ai ko wajenki zan zo, kuma aure dole yarinya." Yana faɗar haka ya bar ta a tsaye a wajen tare da shigewa cikin mota. Kallon bayar motarsa ta yi ta saki tsaki sannan ta shige cikin gida. Allah da ta so ta tausaya mishi, amma tunda ta ji ya ce akwai masu son sa, sai ta ji a ranta ya sosa akan wannan furucin. To wai me ma meye nata na jin haushi akan ya ce ana son shi? Yana driving amma kawai tsaki yake saki. Ya yi tattaki ya taho tun daga Abuja har Kano saboda yarinyar nan, amma ko ruwan ₦5 bata samu ta bashi ba sai baƙaƙen magana. Ƙarshe ma duk tsugunawar da ya mata ya tashi a banza. Wayarsa ya ɗauka ya kira MK, a lokacin yana ofis yana tsaka da aiki, ya ɗauki kiran. Yarima ya ce, "MK, na je wajen yarinyar nan fa amma babu nasara. Kai in taƙaice ma bayani ma, da wani yaro na ganta, sannan har tsugunawa ne a gabanta amma ta watsa min ƙasa a ido." "To me yasa ba za ka nuna mata cewa kana so ba? Kuma ka ce kai abokina ne?" Yarima ya ce, "MK, wannan yarinyar fa ba kamar sauran 'yan matan da na haɗu da su ba ne. Da na riƙe hannunta ma ƙwacewa ta yi. To me yasa ba za ka ja ta ku shiga cikin gida ka yi musu bayani ba?" Zaro ido ya ce, "A'a MK, ka fi ni iko, sai ka ce wata baiwa ta?" MK ya ce, "To shi kenan Nas, ka zauna kana kallon ruwa. Shi ma ɗaya saurayin nata bari na kira shi in ce ya matsa namba a kanta." Cikin mamaki ya ce, "Ka san shi ne?" "Yes, yayan baby na ne fa." Yarima ya ce, "Tab, akwai ƙura, dan na ga gayan ya haɗu gaskiya. Zan san abin yau yau ɗin nan insha Allahu." Ya ce shi kenan tare da kashe wayar. Ummi ta dube ta ce, "Haba Alhaji, kuma yanzu fi sabilillahi saboda wannan kuka taso tun daga Kano? Ai ni da kun faɗa min ma da ba za ku zo ko ina ba."
Abba ne ya ce, "Haba Hajiya, ai yaba kyauta tukuici. Yaro ya yi abin alkhairi da yawa, babu abin da za mu ce da ku sai godiya. Ta silarsa Nawal ta samu lafiya, ga gyaran gida, ga kuma aiki da ya sama wa yara. Kin ga ai dole mu zo mu yi muku godiya." Murmushi ta ce, "Ai Alhaji, Allah ya kamata ku godewa, ba mu ba. Da mu da ku duk mun zama ɗaya. Dama iyaye kullum addu'a shine abin da ya dace da ɗa na gari. Mace ko namiji, in dai nagari ne, ai suna zama abin so ga kowa. Allah za ku ƙara godewa da ya baku Nawal a matsayin ‘ya, domin kuwa ta sanadinta ne komai ya faru." Ya ce, "Wannan gaskiya ne, ai shi ma Muhammadu mun kira shi za mu sake yi mishi godiya. Amma kuma bai ɗauka ba, ko yana cikin aiki ne." Ummi ta murmushi ta ce, "To ai gara da bai ɗauka ba Alhaji, ai an zama ɗaya. Shi Salisu yana tare da Yasir ko?" Abba ya ce, "I, shi Salisu tare da Yasir za su dinga yin komai. Shi kuma Sultan yana nan." Ta ce, "Iya, haka yake faɗa min da muka yi waya. Allah ya taimaka ya yi jagora." Malam da ya yi shiru ya ce, "Yanzu Hajiya, ashe ke iyalan Alhaji Kabir ce, amma kika kasa sanar da mu lokacin da kika je gida?" Ta ce, "To baba, ai gara kar a bayyana ɗin. Inda a ce na faɗa muku ai da saboda mahaifinsa zai sa ku bashi yarinyar. Amma yanzu da aka bai da gaskiya ta bayyana, ai gashi kuma kun ji." Malam ya ce, "Wannan gaskiya ne, Allah ya ba yaran zaman lafiya, ya ba su zuri'a ta gari." Cikin farin ciki Ummi ta ce, "Amin malam." Washe gari jiniya da kuma ƙarar sarewa ya cika unguwar su Nasirin. Mutane da yawa suka fito domin ganin abin da yake faruwa. Motoci ne kusan guda shida manya masu tsadar gaske. Wata farar mota aka buɗe wa wani mutum dattijo ya fito, sai kirari ake mishi. Sai baza babbar riga ake ana kare shi. Iso suka sa aka yi musu, yaron da ya musu jagora zuwa gidan da kansa ya leƙa ya fara ƙwala sallama. Baba mahaifin Nasirin ya fito, yana ganin wannan manyan baƙi fuskarsa ta cika da mamaki. Ya ƙaraso yana, "Sannunku da zuwa." Nan da nan ya gabatar musu da abin zama. Babu ɓata lokaci wannan dattijon ya fara magana. "Sunana Alhaji Ahmad Ishaq, wazirin ƙasar Gombe. Mun zo neman iri ne a wannan gidan. Yarima ya gani kuma yana so. Don haka mai martaba ya ba mu dama mu zo mu nema wa Yarima auren ‘yarka." Baba ya ce, "Wallahi an bashi. Ni dai a iya sani na yarinya ba ta da kowa. A faɗa mai martaba an bashi kuma muna godiya." Waziri ya kasa da murya ya yi wa wanda ke gefen shi magana. Nan take aka ɗauko kuɗi dami biyu, sannan wasu fadawa guda biyu suka tashi da gudu suka buɗe bayan mota, aka fito da akwatuna guda biyar aka jera su a gaban baba. Waziri ya dubi baba ya tura masa damin kuɗin gabansa ya ce, "Ga kuɗi da akwatuna nan a matsayin kayan na gani ina so. Sannan mai martaba yana jiran amsar ka lokacin da kake so a zo a yi auren." Baba ya ce, "A faɗa masa yarinya an riga an bashi. Duk lokacin da fada ta shirya za a iya yin komai." Waziri ya ce, "Masha Allah, Allah ya yi maka albarka. Masarautar Gombe tana godiya. Daga yau za a hana yarinya fita ko ina. Akwai bayi da za a turo mata su fara kula da ita kafin zuwa ranar da masarautar Gombe za ta zo a tafi da ita." Baba ya ce, "Allah ya kai mu, Allah ya ja da ran sarki." Daga nan suka tashi suna daga babbar riga har sai da waziri ya shiga mota, sannan su ma suka shiga suka tafi. Wajen 5:30 ta dawo daga makaranta, ta shigo layin nasu, ta ga duk inda ta sai kallonta ake. Gabanta ne ya fara faɗuwa. Tana shiga gida ta ci karo da akwatuna a tsakar gida. Babanta ya kira ta ɗaki ya mata bayanin komai. Ta ce, "Baba, Yarima kuma?" Baba, yaya Sultan ɗin fa? Baba ya ce, "Ai ni baki faɗa min hakan ba, Nasirin. Kuma mutanen nan ba kai tsaye suka ce a basu ba, sun ce min neman iri suke yi. Ke da Sultan kun yi kuskure da ba ku kawo maganar gida ba. Don haka ki yi haƙuri kawai, Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi." Cikin sanyin jiki ta tayi ta shige ɗakinta. Tunani ta fara, wato ta nan Yarima ya ɓullo mata kenan. Shine maimakon ma ya lallashe ta har ta yarda, shine zai tashi ya turo manya. Hawaye masu ɗumi ne suka zubo mata. Me yasa zai yi mata haka?
Me yake ji da shi? Sala, abin da kike so bana tunanin zai yiwu. Jikinta ya sanyi ta ce, me yasa zaka ce haka, Sultan? Ban kai matsayin da zaka so ni ba ne ko kuma kai ne baka da ra'ayin mace kamata? Ya ce, ba haka ba ne Sala, kina da komai, hankali, nutsuwa, sannan kina da kyawu. Ta yanda kowane namiji ya ganki dole ya ji kin yi mishi, sai dai kin fi ƙarfi na. Hakan ya sa tun farko ban fara nema a kaina matar da ta fi ƙarfi na ba, sai na nemi daidai ni. Gabanta ne ya faɗi ta ce, kana nufin akwai wadda kake so? Ya kalle ta ya ce, wannan haka yake. Ta ce, Sultan, ina son ka, don haka ba zan hana ka auren wadda kake so ba. Amma me zai hana ka aure mu biyu tunda Allah ya baka damar hakan? Sannan ni kishiya bata dame ni ba. Kar ka manta da gidan sarauta na taso tun ina yarinya da kishiyoyi na buɗe ido na ganni, amma ba zan takura maka ba. Na baka dama ka yi magana da ita, idan kana ganin babu matsala a nata ɓangaren shi kenan. Tausayi ta bashi a wannan lokacin, wace yarinya ce mai kyau da aji kamar Sala za ta bayyana a namiji abin da yake ranta? Sannan ya faɗa mata akwai wadda yake so. Still bata karaya ba, ta ce ta ji ta gani, tana son shi a hakan. Ajiyar zuciya ya ce, to shikenan Sala, insha Allah zan yi magana da ita. Duk yadda muka yi da daddare zan kira sai in gaya miki. Bata iya yi mishi musun magana ba, kawai dai ta girgiza masa kai ne. Ta yi gaba yayin da ya bi bayanta da kallo. Sala na da komai, yarinyar ba za a faɗa mata kyawun diri ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.